أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. نعم, idan ban manta ba mun tsaya ne a karatunmu na mizanin sarfi. Mun tsaya ne a mene mizanin sarfi. To mun yi bayani a cikin mizanin sarfi, muka ce yayin da Laraba suka ga cewa na ɗaya ya kasu kashe huɗu ki muke faɗi, ya ce yayin da Laraba suka ga kalmar Larabci ta fi zuwa a mene a kalmomi guda uku, sai suka auna kalma a lissalasi, ma'ana fa'un ala makanin Awal kalima harf, wa ainin ala makanin sani harf, wa lamun salis harf. Haka suka auna sai ya zama ne fa'ala kataba. Na biyu, malam ya ce idan aka ƙara kalma to za a ƙara wazininta. In an kasance an ƙara ne to lamun ya kamata a ƙara. Fa'ala sai a ce fa'alala in ta zama mai huɗu. In biyar ne ma sai a ƙara lamun biyu ya zama lamun uku kenan. Fa'allala sai ita da i fa'allala in kalma mai biyar kenan. To haka za ka yi. Sai na uku, malam ya ce in haya wani hazufi ya zo to a wajen ma'auni shi mun haka nan za a yi hazufi. Kamar misali ƙala, ƙawala, sai ka ce kul, kaga ka share lamun. To in ka je wajen ma'auni sai ka ce mene? Sai ka share lamun ka, sai ka ce ƙawala, to sai ka ce kul, ka share ainin kalma. Nan ma sai ka ce ful. Haka ne in inna aka share kalman asali to a ma'auni ma nan za ka share. Sai na huɗu, idan ya faru hasala qal fil mizan, ma'ana qal fil mizan, to haka nan zaka yi zai faru a cikin ma'auni. Misali afala fa taqdimin fa, misali afala, to shi ma haka nan zaka zo ka auna shi. Kaman jaha, ai wajaha ne, sai aka ce jaha, wajaha ne ai salin shi. To in ka zo kai ma ka ce afala, ka ga mai fa'ala, wawun din na aka mai da shi alubaki, shine wajaha ne, ya ka ce jaha. To kai ma in ka zo ka ce afala, maimakon fa'ala ya ka ce afala. Wannan shine makaratun mu na yanzu. To sai na yau malam ya ce yu'raful qalbu bi umuri khamsa. Ana sanin kalbin, an yi kalbin kalma ne da al'amura guda nawa? Guda biyar. Na farko al-ishtiqaq, sai an koma da kalman an gane cewa ishtiqaqin ta ya kalman aka tsago ta, sannan sai a gane cewa wannan kalma an gane an kallaba ta ne. Ishtiqaqin kalman ma'ana ka koma da masdarinta ta iya ta tashi kalman. Shine malai ce ka na'a, da ka ce na'a ɗin nan, kalmar na'a bil maddi, na'a bil maddi, masdar huwa na'awa, na'awa ne kalman, sai ka ce na'a, na'awa. To an gane kalmar masdarin na'awa ne, sai aka ce na'a. Dalili ala annan na, malam ya ce dalili ko muka sa muka gane haka shi wance annan na mamduda maqaluba na'awa, na'awa fa yuqalu na'a, na'awa, na'a. Kaga ya ka canza ainin kalma, ai lawun kalma, ala wazan fa la'a, fa la'a, sai ya zama ala wazan fa'ala, kaman jaha, wajaha ne, sai aka ce jaha. Fa innahu fa in wurida wajh, wajh dalil ala anna jaha maqlubun jaha, fa yuqalu jaha.
Wajaha ne, sai ka ce jaha ala wazani afala, sai ka auna shi ala wazani mene? Afala. Ka canza kai ma, maimakon fa'ala jaha ya ka ce fa'ala, kaman jawaha ne ya kamata. To jawaha wawun din ne aka canza, aka dawo da alo baki, aka ce jaha. Ina fata ana ganewa. Fa in wuri da mufrad wa kaman qaus, dalila ala annahu maqalubun qusu qusu. Qausu ɗin nan qusu ne asalin shi, kaman kalman da kace qausu, to ba qausu, wawun biyu ne, qusu ne asalin shi, bidamma wawun guda, damma wawun guda biyu, sai aka ce ƙausu, aka ɗauke damma ɗaya aka zama da ita mene? Ɗauri, sai aka dawo da fataha akan ƙafin ɗin. Wa tuqaddimu lamu fi mawdu'in ayin, kaji ko fasara qusu qusu, sai aka kaddamar da lam fi mawdu'in ayin, sai zama mene? Qusu qusu ala wazanin fulu'u. Fa quliba alwawlu ya, sai aka zama da wawun din ta zama ya, sai ya zama mene? Liqiha darfan, saboda ta zo a gefe. Wal wawul ula li ijtima'a ma al ya, saboda to wawun na farko kuma ta haɗu tare da ya, sai aka ce to ai ba zai yiwu ba. Wasu baka ihdahu ma bi sukun, sai ɗaya aka yi ɗauri wa ƙasar sin manasabatan liya, sai aka kisaran si saboda manasabar liya. Wal qaful al usr al intiqal min dammi ila kasara, sai daga damma zai koma kasara, kama fi hadi aidan, kamar wajen inna ya zo a wajen hadi fa warada wahdatul dalilu ala annahu maqlubun wahidin, sai aka ce mashi hadi, fa wazana hadi ya ce falafa alafa kai alafa, saboda ai ba hakan ma'auni yake ba hadi. Wannan na ɗaya kenan. Na'am, wannan kenan. Sai na uku, ai na biyu kai, tasyihu ma wujudu mawjudul ilan, gyara kaman wanda ya zo da ilan, harfin da ya zo da ilan bi taskin, wajen gyara shi. Misali ma wujudul ilan kama fi ayyasa, misali kalman da ta zo a ayyasa, kalma kaman ayyasa misali. A nan kalman da ta zo ayyasa, fa inna tashihu ma wujud mawjud wa huwa taharraka ya, shine yin maya'in harka wan fita ma qabla. Ma dama an yi maya'un harka aka yi mene kafin zuwanta kuma yana da fata, dalila ala annahu maqlubun bin ya'asa, ya'asa fa yuqalu ayyasa ala wazn fa'ila, kaga ne ayasa ala wazn fa'ila. Wa yurafu alqalbu huna aidan bi asli wa huwa ya'asun, sai ga asalin ya'asun, sai ga na kalbin ai asalin su ya'asun ne. To in ka tashi aunawa kai ba za ka auna shi, ka auna shi asalin shi can mene fa a fila, ma'ana an canza ainihin kalma ya dawo fa'un kalma, fa'un kalma ya dawo ainihin kalma. To haka za ka auna. Sai na uku, nadratul isti'mal, ka he kankani ake samu ana aiki da shi, ma'ana saboda isti'malin abu kalma ga asalinta, amma ai a juya mata asalinta, sai wanda ba asalin ba shi ya zama sha'i'i, ma'ana ya zama shi ake amfani da shi a bakin jama'a, asalin kuma ya ɓace. To shi ma in ka tashi sai ka koma asalin ka auna shi a asalin. Kila ana fara kalma ga yadda take, to yau da kullun ya sa kuskuren ya fi yawa, yau da kullun ya sa kuskuren shine a bakin jama'a, daidai din ya ɓace. To idan kalman ka zo kai za ka auna ta a daidan ne, ka bar ba za ka danna ta a mene kuskuren ba. To misali kamar wata kalma, kamar misalin ka arama, arama jam'ur ra'imi, arama jam'ir ra'imi wa huwa zabibu. Fa inna nudratu wa kasratu arami, ana ta karanta arami arami arami, dalilu ala annahu maqlubun min ara'ama ara'ama ara'ama, wa wazn arami arami fa'al Sai ka auna shi mene? Arami af'al, kaga mazauni. Fa quddimat al-ayn allati hiya hamza, sai ainin kalma wanda ta zo hamzan ne aka fara gabatar da shi, hiya hamzatu saniya fi mawdu'ul fa'u, sai aka bayar da ita fa'ul kalma. Wa suhilatul fasarat, sai kalmar ta zama ana wajen saukin isti'imali. To fasarat sai kalmar ta koma yaya? Arami, ka gani? Amma asalin ara'amai, ara'ami, sai ta arami saboda ke zaunin saukin faɗi a bakin mutane. Fawzinat af'al, he aka auna ta mene? A afalu, a afalu. Wa kazalika ara arami, fa innahu ala wazn a ali bidalil mufradihi wa huwa ar-ra'yu. Ka gani? Idan ka koma kalman shi guda ɗaya za ga ai ana nufin ra'ayi ne. Wa qala ba'du annahu alamatul qalbi huna wuridat asal wa huwa ra'imi. Amma wasu inkarin wannan canjin, ai asalin kalmar ra'imi ne sai ta zo ra'aya, ra'aya. To sai na huɗu, an yatarattaba ala adam alqalbi wujud hamzataini fi darfi, ya zama cewa bai samu bai rashin canji saboda hamza biyu sun zama a gefe, ma'ana hamza guda biyu sun zama a gefen kalma. Wa zalika fi kulli ismin fa'ilun min al-fi'li ajwab al-hamza. A kowane fi ismul fa'il min al-af'al akwai hamza da take zuwa, ka misali kaman ja'a. To za ka auna fi'ilin ja'a ala wazanin fa'il, ya ce mene? Maji'u. Kaman kana, to za ka auna ta amma a mene? A ma'aunin fa'ilin kana, sai ka ce ka'inun, ko ba haka ba? Kaman mala, sai ka ce ma'ilun. To kasantun zuwan wannan hamza din, mala ya ka ce ma'ilun, kana ala wazin mene? An ka auna ta ala fa'ilin shi zai zama mene? Ka'inun. Haka ne? To kasantuwan wannan shigo ainin ay alhamza da dabata shine malam ke magana. Misali kaman ja'a wa sha'a, ga malam ne ya ɗauko misali kaman ja'a wa sha'a, fa inna ismul fa'il minhu ala wazn fa'il, ala wazn fa'ilun, sai ya zama mene? Ja'a ja'inu, sha'a sha'inu. Ka gani? Wal qadim wal qa'ida taqul annahu mabna ala a'il al-fi'l bi qalb al-illati al-alf aw illa ism al-fa'il minhu bi qalb minhu hamza, فلو لم يقلب بتقديم اللام في موضوع العين لازم أن تنقل الاسم الفاعل على من جاء. ما قاعدة take a nan ka'ida kaga ya saba ma ka'ida. To idan ba a bi saba ma ka'idan ba, to ba zai zama sai dai ya zo akan mene? Ja'iu. To ya za a sa ainin guda biyu? Haka ba zai yiwu ba. Misali ja'a, ja'a zai ce ja'i'u, ja'iyu, ja'iyu, kaga ba zai yiwu ba. Kaman kana, ka'iyu, ba zai yiwu ba alhamza guda biyu. Walizalika lazima qalbul fi taqdimil lam ala aini. To daga nan ne, na'am, nan muna yawa malam muna magana kaman ismul fa'il na ajawab, ismul fa'il na ajawab kaman kana da ja'a da mala. To ismul fa'il ɗinsu muke magana. Asalin fi ismul fa'il ɗinsu ya saba ma ka'ida yanda yake zuwa, kaman ka ce ka'inun, kaman ka ce ja'inu, kaman ka ce kaman kana ka'inun, kaman mala ma'ilun, kaman ja'a. To ya zaka gina ismul fa'il ɗin ja'a? To shine malam yake so nan ya gaya maka dalilin yanda abin yake. Na'am, shine nan yake gaya maka dalilin mene yanda abin yake. Yace kaman fi sai aka mayar da lam lan tuqlab bi taqdim lam fi mawdu' al-ayn, lazima an tanqulab ism al-fa'il ala ma min jaa. Sai ka ce mene? Ja'i bi hamzatayn, zaka yi hada da hamza guda biyu. To hamza guda biyu lazima qal ولذلك لازم القول بتقديم اللام على العين. Saboda ya zama haka dole ka gabatar da bene lamun ala ainin, ma'ana gurin lamun Ka ɗauke shi ka kawo ainin kalma gurin ainin kalma, ka ɗauke shi ka dawo da lamun biduna an tanqula hamzatu fa taqulu ja'i'u ja'iu ja'iu, haka zai zo. To ja'iu bi wazn fali'u fali'u, thumma yunqalu thumma yu'allu i'lan, sai a yi ilan bi nan gurin ga ya'un ga alhamza, qadi qadi, kaman kace qadi, fa yuqalu ja'i ja'i bi wazn fali fali, misali fali ja'a. Alkhamis, na biyar, an yatarattaba ala adam alqalbi muni al-sarf bidun muqtada ka ashiya. Na biyar shine ya zama cewa ba zai yiwu a canza ba saboda hukunci na sarfi, ka ashiya'a, fa innana law lam naqul bi qalbiha lazima mana'a. Da a ce ba a yi kalbi ba, da bai yiwu hakan bai yiwu ba. A fa'ala min as-sarf biduni muqtadi, wa qad warada sarf wa qala misali in hiya illa asma'un, in hiya illa asma'un sammaytumuha. Kaga ya aka ce asma, amma asalin ba haka yake ala wazn af'alu asma'un. Wa taqul aslan ashiya'i ashiya'a ashiya'a shay'a shay'a shay'a, haka ya kamata ya zama ala wazn fa'ala'a fa'ala'a. Tuqaddimu al-hamza allati hiya al-lam, hiya gabatar da alhamzan da take gurin lamun fi mawdu'il fa'i a wajen fasara ashiya'a ala wazn luf'a'a. Ka gani ashiya'a ya zama luf'a'a wa muni'a min as-sarfi nazaran ila asali. To haka ba zai yi ba saboda mene? Do in ka kalli asalin shi ya masu sarfi suka haka ba, alladhi huwa fu'ala'a ala wazn shak, ala wazn shak anna al-fu'ala'a mawazin alf ta'anis. In ka ce fu'ala'a ai ma'azin mene? Alf ta'anis, fu'ala'a ala wazn alf ta'anis, fu'ala'a kaman koyala'a. Fa hadha muni'a min as-sarf, lidhalika huwa mukhtaru. Sai malamai suka ga abin da yafi daɗi, abin da yafi zama daidai, abin da yafi zama daidai ya zama ashiya'a. Wannan shine ɗan takaicen takaitawa, ma'ana qalbul asli akan a canza karma asalinta. To wannan shine ɗan dubarbarin da malaman fiqh, amma dai yanzu ne za mu ji menene sarfin. Ni ina ganin to a bar shi sai ya zama na gaba, sai ya nuna mana babul awwal fil fi'li. Wannan duk muqaddima ne muka yi a cikin sarfu. Zama uku nan duk ƙarƙashin muqaddima ne, sai insha Allah muka zo zama na huɗu shine za mu fara sarfu ɗin. Wannan duk muqaddima ne yanda ƙoƙarin malaman sarfu suka yi irin wa'innan kalmomin da suke zuwa da iskali, shine suke nuna mana hanyoyin da aka baka rarrabe su, amma ba ya fara magana akan sarfu ba ne. Insha Allah wancan zama mai zuwa za mu gane magana akan sarfu. Kurakuran da muka Allah ya bai mana. Assalamu alaikum.